Ma ko da a ce yana son ki da gaske, ba auren ki zai yi ba.
Blessing, ni fa ba na neme ki ba ne don ki ƙara min wani tension.
Zaliha, to be honest, ba shawara kike nema ba. Kina neman gargaɗi ne. A kuma kan wannan abun baki gyara ba, gaskiya I'm gonna tell your parents. Zan je in ga iyayenki.
A san abin da ake so sai mu yi nazari so.
Abu, don Allah ka yi haƙuri. Insha Allah na yi maka alƙawari. Jami'a ba za ta sauya min tarbiyyar da kuka bani ba. Zan iya duk bakin ƙoƙari na in ga na kare tarbiyyar da kuka bani.
Zaliha, ba wata kalma da zaki gaya min da za ta yi tasiri a zuciyata da in barki ki tafi jami'a, bayan ga mijin aure Allah ya kawo miki.
Haba mai gida, jami'an nan ka mata mummunar fahimta. Kowa ka gani a cikin jami'an nan da kalan al'adarsa yake nunawa da tarbiyyar gidansu. Kuma su malaman jami'an nan da kake gani, na kirkinsu sun fi na banza yawa. In kai la'akari, yawancin malaman addinin ƙasan nan a jami'a suke koyarwa.
Tabbas mun mata tarbiyya wacce ta dace, amma inda matsalan take, akwai miyagun malamai masu amfani da mukaminsu na malunta don su rusa wannan tarbiyyar.
To me zai hana mu raka ta da addu'a?
Wani kan me kuka damu ne? Me na rasa ne? Ina da dukiya mai tarin yawa wanda jikokin Zaliha ma za su yi amfani da ita ba tare da sun nemi kuɗi ba.
Zamani ake dubawa, Alhaji. Idan kai la'akari, zamanin su da namu ba iri ɗaya ba ne. Wannan zamani da ake ciki, idan mutum bai karatu ba ya zama kuran baya.
Ba za ki gane ba ne. Malaman nan ba sa tashi wulaƙanta mata sai sun zo dab da gamawa, suna lokacin tana kwaɗayin samun kwalinta na digiri, sai su ce idan bata ba su haɗin kai ba za su kore ta.
Duk mutumin da ya yi yunkurin haɗa ni da iyayena, ba ni ba shi. Yaya daga neman shawara kuma kike cewa za ki je ki haɗa ni da iyayena?
Babe, wey dey worry you now? Wey dey worry you now? Ba mu zo makarantar nan don wani soyayya ko wani wannan ba fa. A'a, mun zo mu yi karatu ne, mu nema rayuwarmu abu mai kyau ne, amma kawai kin tsaya kina wani maganar soyayya. Elboy ya gaya mun kina ƙoƙarin kashe kanki akan wani banzan da bai san ma kina yi ba.
Waye Elboy?
Kin san Elboy ƙwarai. Baki san alaƙa na da shi ba ne, shi yasa kike ɓoye mu.
Ni duk ba wannan ba ma. Blessing, ina cikin tension. Baki san me yake damuna ba. Ina son Bashir. Sa'id yana sona.
Idan za ki iya tunawa Zaliha, ba yau na fara gaya miki ba, taura ba su taunuwa lokaci ɗaya. Bai zai taɓa yiwu, it's impossible.
Kina katse min hanzari. Ki bar ni na mutu man kafin ki binne ni, Blessing.
To, ki yi haƙuri, ina jinki.
Blessing, ni ba mai kiwo ba ce, amma ina da jajayen raƙuma uku kewaye da ni.
Akwai wuya sa.
Ɗaya yana cin kansa da kansa, ɗaya kuma yana cin idon raƙuma, ɗaya kuma komai nama ne a gare sa.
Na ne ba zan zargi ko.
Blessing, Dr. Nazir yana bibiyar rayuwata.
A cikinsa ake iya Matsayin shi mafarki a cikinsa ake.
Ki zauna mana. Coordinator mu Malam Baba shi ma yana bibiyar rayuwata.
Yin amana ce ke.
Kuma kin san dalilin da yasa nake gudun Sa'id, wanda shi kanshi bai san na san.
Mata, ki daina wannan ɗabi'a. Ba na so ba fa, Afnan. Ba na so ba fa.
To ni menene na yi? Kullum a cikin ganin laifi na kike yi.
Wai ke idan kika kama abu ba kya jin bari, Afnan? Eh?
To menene kuma na yi? Kullum ni a cikin ganin laifi na kike.
Afnan, ke ce kin cika abin haushi. Abu kalilan sai ki kama mita ki ƙi sakewa. Sai ki tashi ki shirya, ga breakfast ɗinki can ki je ki, in ba kina so ki makara a makaranta ba ne.
So falsafar wanne ba zai ɗau asara ba. Nisa na kiwo ya sa kewa iya fahimta ta, wanda shi ake kora da tsiya da maketa.
Hello Khadija. Ok, shikenan, ni ma yanzu nan zan yi wanka. Wanka kawai zan yi na fito, ko breakfast ma ba zan yi ba. Sai na zo makaranta. Ok, to shikenan, gani nan zuwa.
Ai ta kan farfesun zaki fara dan da fushinsa na tashi.
Da bata san halacci ba.
My lovely dad.
Sorry, my happiness. Karki damu. Ki manta da batun Hajiya tun daga Alhaji. Sako mi breakfast.
Ina bacci na aka tashe ni.
Ni ce dai na sa ta tashe ki. Yanzu da kika gaya mishi sai sa bulala ya zane ni.
Ni wallahi Daddy, me yasa Umma take min faɗa?
To an taɓa tafiya school by breakfast ba?
A'a Daddy, kawai na suna jira na je school na breakfast ɗin.
To, ai akwai cafeteria. In kun je school ɗin ke daga bayan ki duk sai ku yi breakfast ɗin. Bari in baki kuɗi sai ki ƙara.
Thank you, my lovely dad.
My happiness. Ki damu, ai duk nema na naki ne, my lovely. My happiness.
Mom. Bye bye.
Yanzu saboda Allah Alhaji, abin da kake yi yayi kyau kenan?
A'a, karki mata baki. Akwai wani abu wanda take wanda ya sauka daga layi? Me abin lalacewa a ciki? Saboda na bata 20,000 yar guda ɗaya tilo da Allah ya ban, in ban mata ba wa kike so in wa? Wannan yarinyar da ba yarki bace sai in ce ko kishi kike.
Munir, akwai zance da ba za a furta ba. Kyale zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba. Munir, akwai ƙauna da ba a fahimta ba. Ido ya nuna, baki ba za ya ɓoye ba. In cin mutunci ne, rai ba za ya gane ba.
Ko zuciyarki tana raya miki musanya aka yi miki a asibiti? Yarinyar guda ɗayan ba mu bata kula ba, me kike so mu yi mata? Duk neman da nake ba nata ba ne? 20,000 common da za a yi sallama in ba da ita shine dan na ba yarinya har ki sake kyashi. Da Allah ki sake haka, bana so. Bana so. Zuba mana abin da na saki.
Yanzu Alhaji, wannan shine tarbiyyar da ka ba yarinyar nan? Shine kuma kake bata?
Kwarai kuwa, in dai dan in bata 20,000 ne saboda hidimar makaranta, yanzu na fara bata.
Shikenan. Sai ka ci gaba da tarbiyyarta a wajen.
Tashi zaki ki tafi ki bani saboda na gaya miki gaskiya? To wannan na san ta inda zan bullo mata.
Munir, akwai ƙauna da ba za a tona ba. Shi so makaho ne kuma ba shi ba kunne, bai gane mai zane balle ya kankane. So fassarar binne waye za ya tattone? So falsafar wanne ba zai ɗau asara ba. Nisa na kiwo yasa kewa iya fahimta ta, wanda shi ake kora.
Yanzu in na kina gani na kirki za ki nufo ni ki ture ni?
Ba Allah, gyara min na wuce.
An kya gaba ki wuce. Dala ku ce min baki baki.
Dakata! Ka san ni wace ce zan ce ka gyara wuce, ba za ka gyara ba?
Ina ruwa ke wace ke? Na haifa irin ki, na fa haifa irin ki.
Idiot kawai. Get out, matsa mun!
Ya haƙuri
Yarinya ke neman albarka kuwa?
Ya haƙuri, ya haƙuri, mu je.
Ba ka matsa ba?
Mu je. Kai. Hamare ka. Uwar me za ka yi?
Shikenan. Allah baka haƙuri. Ah, Allah baka haƙuri. Allah baka haƙuri. A je ku duniya ce. Je ka.
Ka mana wani duniya kai.
Allah baka haƙuri.
Za ka yi wani abu ne?
A ba abin da zan yi. Allah baka haƙuri. Allah kiyaye hanya. Allah kiyaye hanya. Ba za ku yi albarka ba. Salamu alaikum, salamu alaikum.
Munir, akwai zance da ba za a furta ba.
Ke dai ki bari kawai, ga zafin rana.
Gaskiya kan bari Allah, ni ban taɓa ganin lectures ɗin da ya ban wahala irin na yau ba.
Wallahi. Kya ku nemi magani ki sha tun kafin abu ya zo ya zama serious.
Salamu alaikum. Kaji.
A wasa.
Ya ake ciki? Ah, Excellency. Thank you. Kadi minti ɗaya. I want to see you personal.
A warwasa, ya aka yi ne?
Kai, amma ban ji daɗin wannan kallon da ta yi ba.
Rabu da ita, kasan ita haka take. Sai haƙuri.
In cin mutunci ne, rai ba za ya gane ba. Munir, akwai ƙauna da ba za a tona ba. Shi so makaho ne, kuma ba shi ba kunne, bai gane mai zane balle ya kankane. So fassarar binne, waye za ya tattone? So falsafar wanne ba zai ɗau asara ba. Nisa na kiwo yasa kewa iya fahimta ta wanda shi ake.
Assalamu alaiki ya ma'abociyar kyau da iya kwarjini. Tun da nake ban taɓa ganin mace mai kyau irin ki a cikin makarantar nan ba, kuma bana tunanin zan gani.
Ko?
Haka ne mana. Kin bani dama in zauna?
Aikin banza, aikin wofi. Wai shi har yanzu bai kawo ɗaya motan ba?
Ya ce zai je shawo mai ne, ranka shi daɗe.
Wannan irin sha mai ne kusan awa 2.
Ina son ki kyakkyawa, kuma ba zan nuna gajiyawa ta ba har sai na same ki insha Allah. Kin kai matsayin da ya dace ki ja ajin ki fiye da haka. Ke fitila ce mai haske, kuma sannan tamkar gwal kike, kuma kowa zai so ya zo inda ki, sai dai ba kowa ne ya dace da ke ba. Ni ne na dace da ke, sai yau na samu dalilin zuwa na makarantar nan. Dalilin haɗuwata da ke ne, kuma na san tabbas haɗuwata da ke alkhairi ne. Ko da yaushe zan zamo tamkar baƙo a gare ki, mai zuwar miki da tsaraba iri-iri.
Abokina, mai a na ganka a nan haka?
Ba komai, kai kawai nake jira.
To, na kama kana kallon can, anya ko ba me yake faruwa ne?
Na tsaya ne kawai ina jiran zuwanka ka tafi.
Wallahi muna can muna ta buga da mutanen, ka san dai aka haɗu, ka san aka fara magana ƙwallon ƙafa sai kamar inda ka san ba za a rabu ba.
Shi sa ma ga ban zo gurin ba, saboda babu abin da na tsana illa hirar bal. In ana yi ma ciwon kai take samu, shi sa na jira ka a nan kawai ka zo mu tafi.
To abokina, kamar na ga akwai abin da yake damun ka ko?
Babu komai abokina, inda akwai ai zan faɗa maka sai.
To shikenan, zan mu je sai mu ci abinci ko?
Ba da mu.
Nisa na kiwo yasa kewa iya fahimta ta, wanda shi ake kora da tsiya da maketa.
Hello? Khadija. Ok, ni na wuce gida ma. Kamar ya, wallahi wani shashasha ne yake so ya ɓata min rai. Ok, to ku zo gidan ku same ni ma. Ok, to ba matsala, ina jiran ku insha Allah. Ok, ƙawata, ba komai, thanks, na gode.
Da ba za a furta ba. Kyala zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba.
Kai sauri ka kai ni gida, na gaji.
Ido ya nuna, baki ba za ya ɓoye ba. In cin mutunci ne, rai ba za ya gane ba. Munir, akwai
Yau take ba ta Garko, amma zai san ni wace ce.
Bai gane mai zane balle ya kankane, so fassarar binne waye za ya tattone, so falsafar wanne ba zai ɗau asara.
‘Ya'yana, sannun ku da zuwa.
Yawwa, barka da hutawa.
Ina yini?
An yini lafiya? Ya gida?
Lafiya ƙalau, ya makaranta?
Alhamdulillah, makaranta mun kusa fara exam.
Ga waje ku zauna ma.
Duniyar fa na ga ban ganta a falo ba, tana ina ne?
Tana ciki tun da ta dawo makaranta, tana ciki a kwance. Kun san 'yar gata ce.
Ya kamata ta huta ai. Bari mu je mu.
Yawwa, to sai kun fito, yawwa.
A'a, hutu hutu.
Kina jin daɗi. Ana nan ana hutawa.
To me yafi raina?
Kina hutawa kina jin daɗi.
To me yafi raina?
Ina son haka.
Wai me yasa kika taho da wuri? Kawai saboda wani sai ki kama hanya ki taho?
Ke ma kin sani na tsani kallo da tsiwa.
Ai ko dai, amma abin da nake so ki fahimta shine kin fa kai, kin isa, kin cancanta. Kowa so yake yi ki kalle shi, musamman ma ki masa murmushi. To idan sun kalle ki ai ba laifi ba ne, ni bana ganin laifin su wallahi, saboda kin isa.
Taɓi jan. Ai kwa duk wanda yake wannan tunanin wallahi ya ɗauko dalaba gammu.
A'a.
Saboda me?
Taɓi jan. Saboda zuciyata daban take da kowane irin zuciya. Ba kowane irin rauranin kalamai zai rinjaye ni ba.
Ni na sani kamar yadda kike ta musamman, zuciyarki ma ta musamman ce. To kin ga mai samunta dole sai na musamman.
Na gode ƙawata. Ke kaɗai ce kika gane ainihin Afnan.
Afnan kullum tana cikin nan, dole na san wace ce ita.
To ya kamata dai gobe mu shiga school tare ko?
Gaskiya ya kamata, an ɗan kwana biyu. Eh, da Allah ya ma maganar material ɗin nan, ni na manta tun ranar da muka yi maganar ba mu sake yawa.
Ni na yi tunanin mata manta ne ai.
Zan duba yiwuwan hakan.
Gaskiya kina jin daɗi ƙawata.
Okay, busy.
Ka abokina, ai jiya na ji daɗin baccin nan wallahi, saboda tun da na kwanta shiru kawai.
Kai, to bayan ma ka je ka yi hirar bal.
A to ya za a ka san mu dole sai mun ringa mun hirar bal saboda
Inda baka yi hirar bal ba abin daɗi zai ma baccin ka za ka yi successful.
Wallahi mun riga mun saba, saboda ka san me abin da ya sa mutumin ya zo ai jiya. Gaba ɗaya dama mun da ba ba sani. Ai ya dawo, ka san ya dawo daga yayi tafiya ya dawo. Shi yasa muka ta yi.
Munir akwai ƙauna da ba a fahimta ba. Ido ya nuna baki ba za ya ɓoye ba. In cin mutunci ne rai ba za ya gane ba. Munir akwai ƙauna da ba za a tona ba. Shi so makaho ne kuma ba shi ba kunne. Bai gane mai zane balle ya kankane. So fassarar binne waye za ya tattone. So falsafar wanne ba zai ɗau asara ba. Nisa na kiwo yasa kewa iya fahimta ta. Wanda shi ake kora da tsiya da maketa.
Abokina, abokina, wannan irin tande kake haka mai zurfi haka?
Abokina, wannan ita ce yarinyar da nake baka labari.
Wannan?
Eh.
Ta, to kar ka soma.
Me yasa?
To ai duk abin da kake so ka sanar da kuma abin da kake faɗa min kuskure ne.
Wane irin kuskure fa?
Saboda ba tsaran ka bace. Saboda wannan yarinyar da kake gani ba ta da mutunci, kuma duk garin nan ba wanda ya kai ubanta kuɗi. Dan babanta kuɗi ne shi kamar ƙaruna, in ya ɗaure ka sai igiya ta yi saura wallahi. Domin ya tsani talaka, kawo kuma daga cikin talakawan. Domin mu kana ganin abin da za mu ci ma wani lokacin wahala yake mana.
Ba zan iya ba.
Ai ko ya zama dole ka iya.
Sabida me?
Saboda ba tsaran ka bace. Saboda wannan yarinyar shagwababbiya ce kuma yar gata ce, ita kaɗai mahaifinta ya haifa. Saboda haka idan kana son kanka da arziki kuma baka so a kore mu daga makarantar nan, bata shekarun da muka yi na baya a banza, to ka ƙyale yarinyar nan.
Ido ya nuna, baki ba za ya ɓoye ba. In cin mutunci ne, rai ba za ya gane ba. Munir akwai ba za a tona ba. Shi so makaho.
Sirrikan wannan abu ba tare da kun zo da wanda za a yi. Ok, ba ku yarda da su ba kenan? Kuna ganin za su cuce ku ne?
Ba haka ba ne.
Idan ba haka ba, to menene?
Ko da kuwa ce haka ne, doctor, ai mu ma muna buƙatar mu samu ilimi a kansa, saboda wata rana zai mana amfani.
Ok? Kawai ku ce min kun zo neman ilimi ne akan surrogacy, period.
Haka ne, doctor. A yi haƙuri.
To, shi surrogacy ba wani abu ne mai wahala ba, yana nan ne kamar normal pregnancy. Bambancin su kawai shine shi normal pregnancy ana samun shi ne ta jima'i. Shi surrogacy ana ɗaukan ƙwan halittan su surrogate couple ɗin ne a sakawa ita surrogate mother ta haifa.
Kuma za ta yi laulayi na masu ciki kamar yadda mai cikin gaskiya take yi?
Sosai ma kuwa, shi ma surrogacy ai cikin gaskiya ne. Zai tafi daidai da wato body system ɗin ita wannan surrogate mother ɗin. Kamar yadda muka sani, wata 1, wata 2, har zuwa matakin haihuwa tana kan laulayi.
Shin doctor, ana iya yin surrogate mother, ma'ana dashen ciki, bayan matan tana da ciki?
Lallai ana iya yi, amma fa bai cika yin tasiri ba domin scientists sun tabbatar da haka.
Ban gane ba, doctor.
Ba kina nufin mata tana da ciki kuma ta sake ɗaukan wani cikin ba?
Eh, haka ne. Idan yana faruwa, to ya ake yi a yi?
Eh, lallai yana iya faruwa, amma fa baya tasiri kamar yadda na gaya miki.
Menene wahalarsa?
Wahalarsa shine cikin yana kwana 15 ɗin farko, lokacin yana embryo stage. To a wannan lokacin bayi da ƙarfi. Idan abun da ya shigo cikin mahaifar ya fi shi ƙarfi, zai iya cire shi.
Misali, idan cikin ta ta fara ɗauka, bayan kwana 8 ana iya sa mata cikin goyon kuma duka su zauna?
Tabbas yana yiwuwa, amma fa irin hakan ya yi ƙaranci a duniya.
A taƙaice dai, idan ana so a yi ciki biyu, ya fi dacewa a fara yin na asali kafin nan a sake sa na goyon, ko kuma dai?
Lallai ana yin haka, amma ana yin shi ne 2 weeks before artificial insemination. Ma'ana, ana yin shi ne kafin kwana 14 kafin a saka miki shi wannan cikin goyon. You will have sex with your sex partner ko kuma kwana 10 bayan an saka miki cikin goyo.
To doctor, su yaran da za a haifa su 'yan biyu ne kenan?
A'a, su ba 'yan biyu ba ne, ko da kuwa lokaci ɗaya aka haife su, domin kowa da ubansa. Ko da kuwa DNA aka yi, za a samu kowa da babansa. Luckily, za ki iya samun ciki biyu. Ɗaya naki da partnernki, ɗaya kuma na cikin goyo. Lallai amma faruwan hakan yana da wuya.
Abin da take nufi, misali, tana ɗauke da ciki, sai a sake sa mata cikin, ko kuma a ce, ka gane, an sa mata artificial ciki sannan kuma sai ta zo ta ɗauki ciki naturally. Hakan zai iya faru ta haɗa su lokaci ɗaya?
Eh, za a iya yin haka, amma fa na gaya muku akwai haɗari.
Doctor, menene hasarin hakan?
Wato ko haɗarin shine ɗaukar ciki biyu yana da wahala. Sannan wajen haifuwar yana iya yiwuwa ɗaya isa delivery, ɗayan kuma bai isa ba. Sai an samu kamar ratan kwana 10, wani lokaci ma fiye da haka. To don haka idan jinya ya kama mai jegon a wannan lokacin za ta iya rasa ranta.
Mun gode sosai. Za mu dinga zuwa lokaci zuwa lokaci.
So, doctor, thank you very much.
Sai na sake gani.
All right.
Baka faɗa min yadda kuka yi da Jamila ba.
Eh, sai gobe likita zai sake komawa kan magana.
Gaskiya ina kokonto akan wannan al'amarin.
Me yasa kike wannan tunani?
Ina ganin kamar ba za ta yadda ba. Abin da yasa nake tunanin haka, ka san Jamila ba ta da aure kuma 'yar kasuwa ce. Tana hada-hada da mutane daban-daban. Idan fa har aka saka mata cikin nan, za ta reni cikin nan ne tun yana ƙarami har ya girma. Kuma duk inda za ta je mutane za su dinga mata kallon sun san ba aure ta yi ba.
Gaskiya ne. Amma ya aka yi kika yi wannan tunanin da ko mu maza ba mu yi shi ba?
Idanuwanku ne suka rufe saboda buƙatuwar haka.
Kai, kuma haka ne. Kin ga dalilin haka kuwa ba za ta bar harɗe-harɗenta da mutane ba. Sannan ba za ta daina fita ba saboda wannan ciki. In ta fita kuwa mutane da zarar sun ganta dole za su zarge ta da zina tun da an san bata da miji. Shikenan, ba damuwa. Allah ya kai mu gobe. Zan je in samu likitan nan mu zauna mu ƙara tattauna kan wannan batun.
To, Allah nuna mana gobe.
Amin ya rabbi.
Ka koma kai ma ka kwanta. Ka bar duk wa'innan tunanin.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo. Mun gode.
Matakin farko zan amince musu, amma kafin na amince musu a sa cikinsu a jikina, sai Jamilu ya aure ni. Saboda ni 'yar kasuwa ce, ba zai yiwu na zo na zauna a gida harkan kasuwa ta ta mutu ba. Kuma ba zan ɗauki ciki ina yawo da shi ba bayan kowa ya san bani da aure, a dinga kallo na da ɗauke da cikin shege ba. Ina so zan maka tambaya, shin wai kai ne mai yin dashen cikin nan wai ko kuma dai wani likita ne daban?
A'a, ba ni ne mai yin dashen cikin ba. Akwai abokina Lukman LDH. Yana aiki a Germany, amma yana da clinic a nan Najeriya, a jihar Gombe. Kuma yanzu mun yi nasara don yana gari. Idan kun amince sai mu je mu same shi.
Sharaɗi na gaba, yau muka sani, ba mu san gobe ba. Saboda haka ba zan goya cikin wata ban fara goya nawa ba, ko kuma na goya su a tare.
Me kike nufi?
Ina nufin ba zan zama surrogate mother ba sai na ɗauki nawa.
Ana iya yin ciki akan ciki, amma fa gaskiya yana da haɗarin gaske.
Idan kun amince da hakan, ni na yadda na shiga haɗarin.
Ok, ai alam ban isa in yanke muku hukunci ba. Sai na je mun zauna da Jamilu.
Shikenan, ku je ku shawarta.
Ka ji irin sharuɗan da ta gindaya. Ta ce idan mun amince a shirye take.
Wato ita ma wata dama ta samu da za ta yi amfani da shi don ta taka leda.
To ai ko ma yaya ne ita aka taimakawa. Domin a je a dawo dole wata rana za ka ƙara aure.
Kuma ya dai ni dai dama shirye nake da na aure ta. Ita Lailan ta ga za ta iya, shikenan. In ba za ta iya ba kuma ita ta sani.
To ai dole ta amince domin ita aka taimakawa.
Yanzu mu je ka raka ni gidan su Balki don Hajiya ta sa ni dole dole sai na je. In ya so daga nan sun mai da kai gida, zan turo ma ita ka mata cikakken bayani.
Ok, mu je kawai. Mun yi sara a kan gaba. Dr. Lukman yanzu haka yana gari. Kuma mun yi magana da shi ya ce nan da mako 4 zai koma Germany. So kun ga tun da kowa ya daidaita da kowa sai mu je mu same shi ai ko?
Ba inda zan je.
Me yasa kuma?
Saboda ba a ɗaura mana aure ba.
A'a, ina nufin mu je mu same shi ne ya ɗora mu akan layi kafin mu dawo a ɗaura auren naku.
A'a, ni ba inda zan je ni sai an ɗaura mana aure.
To shikenan. Mu koma in yi so sai ki je ki sanar da duk wanda suke da hakkin ɗaura miki aure. Kafin nan neman sanar da wanda suke da hakkin ɗaura miki aure. Sai a ɗaura
Hajiya ta amince ne?
A'a, ba sai ta amince ba, za mu yi bata sani ba.
To shikenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da ya nuna min wannan ranar.
Ranar da baka neme ta ba a lokacin da ta dace, har sai da buƙatar hakan ta zo maka.
Na jima ina neman wannan ranar domin ta zamanto ranar tarihi a rayuwata.
Wannan ba ranar ka bace, rana ta ce, don ka jima da tsintar taka kai da Laila.
Laila ita ce Laila, saɓani ko sunanmu iri ɗaya, Jamila da Jamilu. Kin ga in ko haka ne, za mu fi dacewa da ni da ke.
Laila ita ce Laila, Jamila ta Jamilu. Sai dai Jamilan ba ta yi sa'ar Jamilun ba. Sai da buƙatar tallafin Laila ya zo, sannan aka tuna da Jamila. Kaga ko in ko haka ne, kai dai a yi sha'ani kawai. Laila ita ce gaba da Jamila.
Farin cikin da nake ciki a wannan daren ba zai bari mu yi sa'in sa da ni da ke ba, musamman a cikin wannan dare.
Na sani ko ba komai kana cikin farin ciki kai da matarka Laila, don ko ba komai kun samu 'yar kwangila da za ta haifa muku 'ya'ya.
Ke ma matata ce kamar yadda na auri Laila. Kin ga ko tsakaninku da ita ba ku da wata bambanci.
Laila ita ce matarka, ni ko Jamila ba ni da bambanci da matar da aka yi kwangilanta don ta yi renon cikinka.
Yana da kyau ki mance da komai mu fuskanci rayuwarmu.
Na yi haƙuri na fuskanci rayuwa ko na yi haƙuri na fara koyon yadda zan yi renon cikin matarka?
Duk dai mu bar wannan abun don ba rana ta bace. Mu tashi kawai mu shiga cikin mu yi sallah mu roki falala wajen Ubangiji. Na siyo miki goruba don ki ci, kin zo kin bar shi baki ci ba.
Ni kan idan na haifi yaran nan wani suna ne za ka saka musu?
Akwai wani sunan da wuce Hassan da Husaini ne?
A'a. Rabo za ka saka wa sunan yarana.
Amma me yasa kika buƙaci a sa musu rabo?
Saboda an sha gwagwarmaya.
Haka ne. Eh, wai ni kan yaushe ne ne ididin naki ne?
Saura kwana 2 ne insha Allah.
To ai bari in tashi in je in samu Laila. Mu san yadda za mu yi mu fita ba tare da Hajiya ta sani ba. Sai mu biyo mu ɗauke ki mu tafi ko?
Bara mu bari sai kwanakin sun cika ba?
A'a. Likita ya ce da zaran Kwana 2 kafin aihuwan nakin mu zo asibiti.
To ai ya kamata mu hanzarta ko?
Shikenan, bari in je.
Ka gane ko? Dole ba mu da zaɓi, tiyatan kawai za mu yi mata. Lura da irin rashin ƙarfin jikinta, domin cikin ya wahalar da ita sosai gaskiya.
Doctor, ai idan tiyatin shine mafi alkhairi, ai sai a yi. Saboda mu damuwar mu lafiyarta da na 'ya'yanta.
Eh, wannan baka da matsala. Lallai da ita da yaran mun duba dukansu suna halin lafiya. Ba wani matsala Allah da kawai dai rashin ƙarfin jikin da kamar yadda na gaya maka.
To inda haka ne likita, sai a samu a hanzarta, saboda ni har na rasa irin ƙaryar da zan wa mahaifiyata don kar ta gane ta biyo mu asibiti.
Ai ina son gaya maka aikinka ne ya tsaida ni a Najeriya, da ya kamata yanzu tun last week ina Germany. To amma saboda tabbatar da cewa na tsaya na yi abin da ya dace a yanayin aikinka, wannan shine dalilin. Gaskiya in ba haka ba da yanzu bana nan.
Ok, ai da mu tunanin mu a ko da zaran kai naka zaka bar yaran ka su.
Amma kin san na ji daɗin nasarar nan da muka yi cikin sauƙi?
Ai na ga alama tun da na ga kina ta murna, kina ta farin ciki. Yau za a kwana ana shagali.
Ke da kika san komai?
Ok, to yanzu me rage?
Jafar. Shi za mu mayar abin farautar mu. Gadan-gadan.
Haka ne.
Me yasa kake son haɗa kai da mu?
Saboda ina da manufa irin naku.
Baka san mu ba. Ta yaya aka yi kake son haɗa kai da mu?
Idan dai manufar ku ɗaya da Jafar, to manufar mu ɗaya.
Jafar.
Jafar.
Ƙwarai kuwa, Jafar.
Dama wannan shine Jafar?
Ku ma kun san shi ne?
Ba mu san shi ba, amma mun san aikin shi.
Kai ka san inda yake da zama ne?
A'a, amma dai zan sani.
To lallai ina so ka sani.
Ah.
Haba Gargaɗi, bai kamata ka ringa yi min dariya ba. Yau baka ganni ba abin da na ɗora ba. Ai ban zubo kayan da za a yi min dariya ba.
Kana ji na?
Gargaɗi, duk duniyan nan ba wanda ya kai ni sanin ka in ka cire malam da ya mana sanadin zuwa garin nan. Amma akwai abubuwan da ni rufe ni kake. Da ka ba mutum kifi fa ba gwara ka koya ma inda ma fa ake kamo kifin fa.
Kar ka damu, ka kwantar da hankalinka, zan neme ka. A gane? Kar ka yi sauri tukunna.
Kake saitawa. Babu wani abu, na san ka akwai na sa hula. Dole akwai wani abu da kake amfani da kwakwalwarka, ta nan ne kai mun nisa har kake tsakurowa ka bani, bana iya dankowa da kaina.
Kana ji na? Akwai mission ɗin da nake haɗa. Ina so idan komai ya zama ready zan neme ka mu sata. A gane ai. Saboda haka kawai ka saurare ni kawai.
Ni kuma in Allah ya yarda zan ringa jan waradin lahu.
Yawwa.
Ba wanda ya isa ya ma wani abu.
Ni ta tafiya.
Ya yi ƙiba, ya tara kafaɗa, amma mu muna nan alkur'anin nan dai shi muka riƙe. Wallahi ko muna gida malamai sun ci ka. Addu'a, addu'a.
Jafar, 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 oh Jafar, Jafar, oh Jafar, Jafar.
Amma kina ga ya kamata mu yarda da shi kuwa?
Jafar, Jafar, Jafar,
Da mun yarda da shi, da ba mu yarda da shi ba, wajibi ne mu yi aiki da shi.
Jafar, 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 Jafar.
Menene dalilin yin hakan to a gare mu?
Amfanin hakan shine mu yi amfani da shi domin cimma burinmu. Don shi kaɗai ne zai iya bamu dukkanin wani jawabi akan Jafar.
Haka ne. Amma fa kar ya zaga ya karɓi aiki a kanmu.
Idan ya aikata hakan, za mu aika shi ne ba tare da ya farga ba. Wallahi, wallahi, wallahi ido na idan Jafar sai na ga bayansa. Wannan marin da ya min wallahi sai ya yi nadama.
Tabbas bai kamata a ƙyale shi ba. Ya kamata mu je mu neme shi duk inda yake domin mu mai hukunci.
Ke dai ki sa ido ki gani. Za ki ga yadda zan yi da shi. Yanzu kawai mu jira zuwan Isa domin mu ji sakamako.
Shikenan, kawai mu ci gaba da spaya.
Spaya ta kawai.
Ya ne? Ina kwalwa, ya na ganki da?
Na ɗan je wani waje ne, amma muna barin nan zamu je Musa.
An ce da zafi zafi akan da ki ƙarfe ba.
Maganar ka dutse.
Jafar ɗan guda na gari gungu ba su cin maka ba, komai za ya fara akwai sanadi, ba kawai haka ba. Jafar, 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 Jafar. Zuciya ke kwatance bugu da ƙari, wajen gani tudun ƙasa yayi daban da shuri. Kwarjini bai ɓuya ƙarshe har a fari, hankali ke kai idanuwa su.